Jiya ranar Lahadi irin wajen ƙarfe 5:30.
Na marice kenan ko?
Shine kawai, eh, ai na asuba ne. Eh, na asuba kenan. To ƙarfe 5 ɗin nan, to shi kenan kawai sai ga waɗannan 'yan ta'adda sun waɗo cikin wannan gari na unguwar Galadima. Ba zata ba. Cikin garin don sun kawo kusan masallaci, saboda wasu sun kira sallah, wasu ma suna ciki. To sai ga wannan buɗe wuta a cikin unguwar Galadima. To an buɗe wuta haka, to Allah ya sa da ƙarfin ikon shi waɗannan askarawa da sauran 'yan bijilanci dai suka yi tsaye suka dakusar da wannan hannun, aka ta ɗauki ba daɗi. To bayan ana cewa na ɗauki ba daɗi, Allah ya taimaka kuma da ƙarfin wani kwamanda nan sojan nan da aka aji kan hanya. To sai ya kawo musu wannan, kuma dai Allah ya taimaka shi, duk da an ma samu cewa an kwanta mai, to duk da haka kwatan dai Allah ya sa shi ma da ƙarfin ikon Allah ya ci nasara, ya dai buɗe har Allah ya kawo shi shigo cikin gwamnati. In tawaga ce wadda take tawaga ta ɗauki nauyi mutane da suke sun zo, amma da ikon Allah, Allah ya ba su nasara, sai suka tsinci mutanen nan dai, askara nan dai suka samu suka hidda su cikin gari. To sai suka Allah ya sa suka hidda su cikin garin inda aka ta rigima. To sun fita waje, ana ganin kawai kura ta laha, to kowa na dan magana, shi soja yana magana ya juya ya kafin su, su kuma askarawan suna neman tutun da ya kawo musu wannan ɗauki, bari su ma su ɗanyi mai rakiya. To ashe can kuma sun sake kwanta musu. Dan kuma dai aka sake buɗe wuta sosai har suka nemi gudunmawar jirgi. To kuma Allah ya sa dai aka ci ƙaryan su dai, aka suka ɗaga suka fita.
A to a wannan ba ta kashi da an kai, an samu rasa rayuka ko kuma hasa ko kuma jikkata?
Eh, to nan dai cikin gari ɓangaren askarawan ne babu rasa rayuwa, sai dai raunuka. Nan dai an samu waɗanda aka halba, shi ma sojan na gana magana a cikin su akwai wanda aka halba ga hannu, sannan na unguwar Galadima akwai waɗanda aka halba da goge goshin wani, akwai wanda kuma aka wa rauni ga cikin shi sosai.
A to ya magana su ɓangaren su 'yan bindigar?
To su kam kamar ina ce ka ɗauko dahi ka kawo gari, kuma sai dahin ya koma maka.
Kenan an karkashe su.
Eh, bakin ƙoƙari domin Allah, duk ma dai ana bayanan sirri, ka san abubuwan na ɗan shigowa, saboda tun nan dai da ka san kawai a ce maharbi ya bugi babban nama yana ta yana watsar da jini, to cikin gari gashi nan muna ganin alamu duk sun tafi suna zubar da kayan.
Amma dai ba a samu ganin ko da ga ɓarawo ko guda ba.
A'a, nan akwai wadda ma aka bari sabuwa ya ɗauka.
Ok, kenan duk kwashe gawarwakin da an ka musu sun kai.
Eh, to wasu ka san in aka bugi wasu saboda an tafi, saboda ka san irin wannan bindiga ta su da gwamnati ta baya a abu ce wacce take kana iya ɗan tahiya daga baya can abin ya samu ya ci ƙarfinka.
A shi wannan gari na unguwar Galadima a wacce ƙaramar hukumar mulki yake?
To ƙaramar hukumar mulki Maru ce, a ƙarƙashin ɗan kuma yake.
Akwai kuma wani labari da mun ka jiya na akan wata, ko in ce akwai wani kasancewar na yankin ku akwai kacalloli da kuke da su, ma'ana shugabannin 'yan bindiga.
Eh, ƙwarai kuwa, kacallolin ba. To wannan tawagar da kaji an ce ta natsu ta zo nan unguwar Galadima, kaga da madadin kawo mana harin nan da rana kare kare a yi yadda ya ga dama. To sai ya kasance saboda ƙarfin gwiwar da gwamnatin jiha ta bayar, ka san ta ba askara ƙarfi da kuma da aka kai musu farmaki, to su yi tsaye su kare kansu. Sannan kuma da ainihin cewa sun haɗa kansu da waɗannan 'yan bijilanci, to wannan ƙarfin da suka samu wajen gwamnati, to shi yasa kaga madadin a kawo musu hari da rana, to mafi akasari sai aka ga to da ranar ba ta yi gaba da gaba, shi ne sai aka musu wannan da kunkune a cikin mutane, kowa na can wajen kwanan shi ko kuma yana can wajen sha'ani ne cikin dare a zo a yi musu wannan kashin gilla, to an ya tsare sai suka farga.
Akwai wani labari da muka samu cewa akwai wata nakiya ko kuma bom da
Kware kuwa, ni kaina ma nan da zaka dan baka wani labarin nakiyar hakika ce gaskiya. Idan ka fito unguwar Galadima, ka ce kana son ka zo ɗan Sado, akwai wani da ake ce ma Kururu. Duk wani direba ya san wannan garin. Sannan kayan ka in ka wuto Kururun, to zo kuran mota, ai akwai wata kwalbati na nan wata ke Gada ce ta yi ma wannan rahin kaɗan, to ta zan ta koma hannu ɗaya indin mota. Babu yadda za a yi wani ya wuce sai wani ya wuce sannan wani ya wuce wurin wannan kwalbatin, wurin wannan gada karama. To a nan aka rasa wannan nakiyar. To akwai wasu mutane da sun bi sun wuce da babura kwara biyu, to akwai motar wata bamba da ke je da su sun dan fice ta. To su dai Allah ya taimake su sun bi wurin sun wuce, saboda hannu ɗaya ne, kaga mai mashin na iya bin wannan kijan kawai wuce. Yana iya sakin taya ɗaya ta mota ko taya ɗaya ta wannan ɓangare. To su sun wuce na wannan bambar ta taho ita kaɗai sai direbanta da ke ciki. To tana kawo wannan kwalbatin, domin muna kallo sai muka ji zai tashin wani bam haka ya tashi tam, yadda ka san ƙurar gini ta ɗaga sama a kuma ganin ka ce to gurin nan bam aka dasa ko kuɗi na kiya ne ne. To sai dai muka ce to muka kirawo muka yi ta bayani dai da sauran jama'ai da sauran su ga abubuwan da na faru wannan guri, a bincika mana shin motar nan tana da kuɗi sosai ne ko babu lodi. To a ƙarshe dai sai muka ji an ce mutum ɗaya ne cikin motar.
A to shi wanda ke cikin wannan motar yana ina?
To mu wanda ke cikin motar nan dai har ga yanzu dai ba mu da labarin ina ya buga, ina wani waje ya yi to ko guda. To amma na yi ƙoƙarin bincike ni da nake wanda magana da kai, akwai wani su da muka yi aiki gefen gurin. To ya ce shi lokacin da wasu ya tashi shi ya ga wani ya hita da gudu ya yi gabar, amma wala Allah mai motar ne ko a'a shi ma ya zo aiki gurin ne ya ji wannan abin ya ta da gudu. To har yanzu dai ba mu da wata takamaiman cewa ga ainihin mai mota inda ya fuskanta. Ni dai ban da wannan labarin tukuna.
Eh, ita motar ya ta yi?
To motar ta tawar ba irin kama wannan ce ba, ta dai tawarwa.
Gaba ɗaya motar ta wace kenan.
Ta warwace haka nan, sai jiya ma Allah ya sa hanyar da aka hana kowa bi sai aka koma bin hanyar wata karamar hanya haka ana sako can. To sai aka samu jami'ai jiya da aka yi wani esco nan sai aka zo aka jaye mota an kai dan saro da ita.
A motar kun samu sanin ko ta ina ce?
To motar dai ana ce mana ta Gusau ce.
Ok, motar ta cikin garin Gusau ne. Akwai wani kila ko wasu da kuke zargin su na sanya wannan nakiyar?
A waɗanda da suka kawo wannan hari na unguwar Galadima irin su waɗannan Dogo, to amma kuma shi Dogo Gide da koda da shi da yaransa, sai ko wani wanda ake ce ma cikin waɗannan waɗanda ake ce ma ƴan ansaru, don ga suna waya muna magana waya irin ta waɗannan muna ji har ɗaya yake cewa su ansaru ne.
Dama a wannan yankin Ɗan Sadau kun saba jin a labarin ƙila ta da wata bam ko nakiya?
Eh?
Dama a yankin Ɗan Sadau kun saba jin ta da wani bam ko kuma nakiya?
Gaskiya tun da ake ta'addanci na yankin Ɗan Sadau ba a taɓa ta da bam ba ko nakiya ba in ba wanga karan ba. To shi yasa muke zargin cewa tabbas da sa hannun waɗannan ansaru ɗin. Kuma sannan katallolin nan ne su suka gayye su.
A su wane ne a ansaru?
Yau to ni ansarin sunan su ɗaya na sani haka nan. Amma dai kamar yadda ake jin labari yana shigowa ana nuna mana shi Dogo yana da alaƙa da suwa.
Wane ne Dogo?
Su wanda suke kira Dogo ko da shi ciki ko kuma da yaransa, ana nuna dai akwai alaƙa tsakanin su.
To ku kuna ganin ayyukan 'yan ansaru ɗin a nan yankunan ku?
Eh to ba ma gani in ba wanga karan da aka tarsa wannan nakiya ba, kuma har daga cikin su wani yana magana kan asa ta uba uba.
Oba oba a kenan wayan nan wadda ba a sa mata layi.
Yawwa, to kaga ita duk in kana duk wanda adda ita kaga zai iya jin duk wani bayani da wani ke yi cikin su.
A yawanci ana zargin cewa su waɗannan 'yan ansaru ɗin a sukan zo ne domin kira ga mutane akan ƙila wani shaharka addinin musulunci da sauransu. Akwai wasu zargi ko wani ayyuka da kuka gani ƙila suna yin irin waɗannan ayyuka a dajin Ɗan Sadau?
To gaskiya ni ban da wannan labari, amma sai dai cewar ga yadda ake ganin su irin ɓangaren Sadau irin wajen Madaɗa, to sun ɗan ɗan mu'amala wannan ɓangaren. To kaga ni ba gurin da nake yawan zuwa saboda gurin bai da cikakken tsaro irin haka nan. Saboda wuri ne wanda yake gaskiya sai wanda yake ɗan ainihin yankin nan shi ya ɗan yi ƙoƙarin zuwa wannan wurare.
A watannin baya an ce A shi Dogo Gide ɗin ya ma ya sulhu da wasu al'umma, a har ma wasu sun yi noma, a kuma suna ci gaba da hulɗoɗinsu. Ku a nan ɓangaren sulhun bai shahi ku ba ne?
A to su wannan ai ɓangaren mu yankin Magami ne. To sai ko irin nan wajen babban doka, to a duk da haka ne ai kai sulhu su ba wani fa'ida ba ne, ana cewa an yi sulhu amma abin hannunka ba a barin ka da shi.
A to ku
Za a iya zuwa kan hanya a daɗe ku ko ranar kaso ku kaga ka ɗan hita da wasu kuɗi ko kuma ga shigo da wasu kuɗi, kaga an ka caje ka da su, ana iya taya da su. Ko kuma wani wanda ke da lura za a fita da shi, to su babu ruwan su, in sun ka same ku da kuɗi kwaciya za su ko wayoyin ku su ku kaga sasanci yayi. Kaga sasanci bai ba, an ce an yi sasanci, to amma abin ku da ke ga hannu ana iya ansa. Sannan in an ganka da mashin mai kyau ko kuma wata dabba mai kyau haka na ana ra'ayinta ɗauke ta.
A yanzu da sun ka tada wannan nakiya, ya halin da al'ummar yankin suke ciki, kasancewar ba a saba sanin suna tara nakiya ba ko ban ba?
Eh, to ka san mu yanayin yankin mu na nan a Ɗan Sadau mutane ne waɗanda suke jajirtacci da ƙarfin gwiwa. Su suna ganin ma wannan abu da suka zo suka hada kamar wata kasawa ce wadda ta buwaye suka zo suka yi ma waɗanda ba su ji wasu gani suka ɗana musu kan hanya. Amma in ga wani lokaci ne sai mu ce to ai muna ganin cewa garin ba za su faɗa su ba kunne ba kure ba kunne. To amma yanzu ka ta shigo saboda tana ɗaukan wani mataki, kuma muna son ta ƙara ɗaukan mataki mai kwari akan wannan dasawar da aka yi farko. To ta yi ƙoƙarin daƙile irin waɗannan abubuwan, bai kamata a ce an bar su ba har an zo ana aiwatar da irin su. Kamar inda mutumin ya zo ya yi, to shi ma inda yake a bi shi a bi shi har can a je a yi mai irin yadda ya yi. Ko da an kasa mulki shi gaba ɗaya.
A watannin baya hanyar Ɗan Sadau a Ɗan Gulbi har Magami, bakin Jangebe zuwa Magami, hanya ce wadda ba a biyar ta sai da tare da rakiyar jami'an tsaro. Ya yanayin yake a halin yanzu?
To mu ma har yanzu dai hanyar tana daga cikin haka nan, tunda hanyar mu ana yi har yanzu dai da sauran escort ɗin nan. In ka ga mutum ya biya wuce haka nan ba escort nan, sai dai kawai irin abin nan ne kundin bala ake ci mashi, ya bi kawai in Allah ya yadda shi kenan.
A daga ƙarshe, menene kiran ka ga hukumomi a na su tashi su yi abin da ya dace domin kawo muku ƙarshen wannan matsala?
Ni yanzu abin da nake kira da hukumomi, to su ƙara ɗaura ɗamara akan harkar tsaron nan. Saboda abin da suke dubi na jama'a, waɗanda 'yan ta'addar an ɗan yi noman da ya kowace shekara. Su ko abin da a baƙin cikin su, mutane su mallaki wannan abin noma nasu, su riƙe su fashi makansu buri, to shi abbas yasa yanzu kake ganin suna saboda kaga za a razana su. To idan aka zanto aka ci ƙarfin manoman nan, to da amfanin gonar fa da manoman fa dukkan su ba sha za su ba. To shi yasa nake kira ga gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗau ɗamara akan waɗannan mutane fa. In don cin zarafi an ci zarafin su, amma a ɗaura ɗamara akan matakin da za a ɗauki mataki a ƙara ma 'yan nan ƙwarin gwiwa don kare irin waɗannan hare-hare.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.